Ranka daɗe, haka yanzu misali kamar shinkafa tana ₦900.
Na'am.
To shi kuma wannan bawan Allah ya zo ya rage mata farashi, ya mai da ita ₦500.
Na'am.
Sa'i ɗaya.
Na'am.
Allah ga ajiyan Jega nan, ka ƙara mai tarin kwarjini. Allah yadda yake taimako, ka bashi abin da yake son zama.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda kuke samun rahotanni da suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. A yau ne wani ɗan kasuwa a ƙaramar hukumar mulki ta Jega ya sauke farashin kayan abinci wanda suka haɗa da shinkafa 'yar gwamnati da kuma gero. Rahotannin namu dai sun bayyana mana cewa ɗan kasuwar dai ya yi wannan ƙoƙari ne na sauke farashin domin sauwaƙawa al'ummar musulmi su samu sa'ida cikin wannan wata na Ramadana. A bisa ga haka ne na yi tattaki domin kai ziyarar gani da ido, wanda Hausawa ke cewa ya hi aika ɗan saƙo. Kazalika na yi nasarar zantawa da wani daga cikin mutanen da suka samu ribatar wannan gajiyar ta sauke farashin kayan na abinci. Ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance. To, bawan Allah, kamar kana da na ga kamar kana daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tsari na farashin sauke farashin kaya da aka yi a garin Jega.
Eh, wannan gaskiya ne.
To,
Ina ɗaya daga cikin wanda na samu wannan kayan.
To kamar akwai wasu kuɗaɗe da mutum zai ba su domin a sai mai waɗannan kayan koko?
Eh, ranka daɗe, haka yanzu misali kamar shinkafa tana ₦900.
Na'am.
To shi kuma wannan bawan Allah ya zo ya rage mata farashi, ya mai da ita ₦500.
Na'am.
Sa'i ɗaya.
Na'am.
To ka gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, wannan babban ci gaba ne.
To kamar kai sa'i nawa aka sai maka misali?
Eh, to gaskiya ni na samu kusan sa'i 40.
Na'am. To wasu suna tuhuwa daga wurare daban-daban domin su samu ga shinkafa. Baka tunanin idan aka ci gaba da ba su ita kamar da yawa, yanzu kai gashi ka samu sa'i 40. Za ka yi amfani da ita ne gaba ɗaya koko za ka sai suwa ne ka ci riba?
Gaskiya ranka daɗe, duk zan yi amfani da ita ne, saboda wannan ai ba kayan saidawa ne, kayan ci gaba ne, saboda kamar irin yanzu magidanci talaka haka, kaga wannan ai abun jin daɗin shi ne, kuma saboda ya samu farashin shinkafa mai sauƙi bisa ga yadda yake sayan ta a wasu wurare daban-daban na 'yan kasuwa.
Na'am. To masha Allah, muna godiya. Baya ga haka, na yi nasarar zantawa da wasu daga cikin masu taimaka ma shi ɗan kasuwan ta fannin yaɗa labarai, ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance. Ainihin sunanka?
Sunana Nazir Sani Abba Jiga.
To Malam Nazir, kamar yau muke ganin cewa ga Director Central Account ya sauke farashin shinkafa da kuma gero domin talakawa su samu sauƙi cikin wannan wata na Ramadana. Menene gaskiyar lamarin?
Gaskiya wannan tsarin ina ganin kusan a ce ya ɗauki shekaru, tsawon shekaru yana yi. Duk watan Ramadana ya kama, tun farkon watan Ramadana zai rage farashin shinkafa da gero.
Na'am.
Inda yake kai shi unguwanni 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 saboda sauƙaƙa ma talakawa wurin sayan abinci.
Ɗan kasuwa Kabiru Labbo Jega ba shi ɗaya ne ɗan kasuwa ba a cikin garin Jega wanda yana kasuwanci, kuma za a iya kiran shi da mashahurin ɗan kasuwa. Kamar wani irin kira gare ka zuwa ga sauran 'yan kasuwa irin shi domin su yi koyi da irin abin da yake yi domin a samu sauƙin wannan a azumi da ake ciki na watan Ramadana?
Masha Allah. To muna kira ga sauran 'yan kasuwanmu da ke faɗin jihar Kebbi da Maji baki ɗaya cewa don Allah su yi koyi da halaye da kuma nagarta irin ta Kabiru Labbo a Jega. Duba da yadda ba a yi shi kuɗi ba. Da yawa akwai wanda sun ka yi shi kuɗi sun lunka so 10. Akwai wanda sun lunka shi da kuɗi so nawa, amma dai zuciyayi ya fi su zuciyayi da mu tsakani da Allah ba mu taɓa ɗan kasuwa, ɗan siyasa, ma'aikaci mai tausayin al'umma kamar irin Kabiru Labbo Jega ba. Idan garin Jega ne, mu ba mu taɓa ba gaskiya.
To, sunana Sabitu Sani Jega.
Na'am.
Mataimaki na musamman ga Ajiyan Jega social media.
To, kamar wani irin abu ne, wani dalili ne yasa har shi Ajiyan Jega ya ga cewa ya dace ya sauke farashin abinci, wato shinkafa da kuma gero, cikin wannan wata na Ramadana da ake ciki?
To, gaskiya kasancewar yanayin da al'umma suke ciki a wannan lokaci.
Wani irin yanayi kenan?
Na tsadar abubuwa na masarufi.
Na'am.
To, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara bawa Ajiyan Jega ƙwarin gwiwa domin ya sauke farashin abincinsa zuwa ga talakawa mabukata domin su rage raɗaɗin ƙaruwar farashi na abinci da ake fuskanta.
To, kamar yanzu
Saboda akwai mafi yawa daga cikin al'ummarmu ba za su iya ɗauka kuɗi su sai abincin da yake zai iya amfanan su ko kuma ya wadatar da su a jikinsu ba.
Na'am.
To, kaga Ajiyan Jega ya yi ƙoƙari domin ya sauke farashin abincinsa saboda kowa ya samu dama ya zo ya samu abincin da zai amfani shi musamman wajen gina masa jiki.
To, yanzu kamar wani irin abinci ne aka sauke ma farashi, kuma wani kamar ya farashin yake wurin 'yan kasuwa da kuma shi farashin da ya yi, sabon farashin da ya yi ma al'umma?
To, yanzu kaga shinkafa Dangote.
Na'am.
A kasuwa ana sayar da farashin ta ₦900.
Na'am.
To, kaga Ajiyan Jega ya yi ƙoƙari wajen mayar da shinkafarsa ₦500 kacal.
Wato ya cire ma talakawa ₦400.
A kowane sa'i ɗaya ba.
Na'am.
Sannan za ka iya tahowa ka sai iya gwargwadon sa'i ko nawa kake buƙata ka yi amfani da su.
Na'am.
Suna nan a kowane guri da ke faɗin Jega ana sayar da wa'annan abubuwan.
Na'am.
Kan farashin da ya bayar.
Na'am. To, yanzu kamar wani irin kira za ka yi ma masu kuɗi, 'yan kasuwa da kuma masu hannu da shuni wurin ganin cewa sun kawo ma talakawa sauƙin rayuwa irin yadda shi mai gidanku ya yi?
Gaskiya ina kira da 'yan kasuwa da kuma masu kuɗi da kuma waɗanda suke da hannu da shuni da su yi ƙoƙari su yi koyi da irin hali na mai girma Ajiyan Jega domin sauƙaƙa ma talakawa da kuma ƙoƙarin ganin sun ciyar da talakawa a gaba. Saboda dukkanin wani ƙangi da wannan ƙasa take ciki yana ta'allaka ne zuwa ga talakawa, domin su ne za su fi kowa jin raɗaɗin wannan ƙangi da ake ciki.
Na'am.
To, gaskiya ina kira da masu kuɗi, manyan 'yan kasuwa, manyan ma'aikatan gwamnati, manyan kamfanoni da su zo su yi koyi da hali irin na mai girma Ajiyan Jega domin su sauƙaƙa ma talakawa. Musamman a cikin wannan wata mai albarka wanda kowa yake neman.